Kuna sauraron labari mai daɗi daga tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku riƙa sani idan mun ɗaura sabon bidiyo. Kashi na 48. Z. Kwana 3 kenan da tafiyar Jalal London. Kusan kullum sai na ga text ɗinsa, amma ba na yi masa reply. Jiya da dare ya turo mini text da ke ɗauke da kalmomi uku rak wanda ke ɗauke da aman nadamar da ya yi. I am sorry. Ga shi dai text ne, amma da na karanta sai da tausayinsa ya kama ni. Na ji kamar na rubuta masa reply ko kuma na kira shi, amma sai na hana kaina saboda matuƙar ban ga takardar shaidar an raba aurensa da Cassandra ba, to babu yadda za a yi na sake yarda da soyayyarsa. Hutun sati ɗaya na so yi kafin na fara fita gidan girki saboda in lallaɓa kaina na ƙarasa jinyar da Jalal ya bar ni da shi. Amma kwatsam jiya da dare Jide ya kira ni wai dole in fita yau don akwai matsala a kicin. Bayan na yi sallar asuba na yi azkar sai na fara shiri. Akwai matsala a restaurant ɗina? Ai ban ga ta zama ba. Yaushe yaushe aka buɗe har an fara samun matsala? Ƙafafuwana sun daina ciwo, amma har yanzu idan zan yi tsarki sai na ci raɗaɗin shaidar shigan Jalal wajen. Lokacin da direban Jalal ya sauke ni a bakin restaurant ɗin, a daidai lokacin shi ma Jide ya iso cikin plazar da motarsa. Ofis ɗina muka shiga, ya tambaye ni ya jiki, na ce masa da sauƙi. Jide, me yake faruwa ne? Na tambaya a ɗan tsorace. Sincerely, ba na so na ɗaga miki hankali, amma na san yadda kika damu da wannan wajen. So tun kafin mu bari matsalar nan ta yi ƙarfi, gara mu tackling ɗinsa. Wace irin matsala ne ni Ziyada? I think ya kamata ki sake training ɗin staff ɗin kitchen ɗin nan. Na samu complaint na customers guda uku da suka ce abincin da suka ci ranar da aka buɗe gidan girki da kuma wanda suka siya daga baya akwai bambanci. Specifically miyan kuka da kuma alalen gwangwani. Irin ɗumame da mutane ke siya everyday, jiya an yi complaint ɗinsa. Na yi shiru ina nazarin bayanin Jide. To ko dai ba sa amfani da recipe da na koya musu ne? Chef, ni kaina moi ɗin da na ci jiya was not good. Ya yi so soft kamar ruwa. Jiya a office gudawa ne ya kama ni sai da na sha magani. Subhanallahi. Sannu, ya jikin? Gaskiya akwai matsala kam. Abin da za a yi, zan saka masu ido na ga yadda suke yi. Jide ya ce that would be good. Kafin staff su fara zuwa, tuni na shiga kicin na fara shirya abubuwan da za mu yi serving a menu ɗinmu na safe. Na fito da tuwo daga freezer na fara yayyankawa kafin a zo a fara ɗumamawa. Duka staff ɗin a kicin suka same ni ina cikin aiki dumu-dumu. Ban tambaye su ya suke aikinsu ba, na ce bari kawai na saka musu ido na ga yadda suke aiki. Lokacin da za a haɗa alale sai na lura da measurement ɗin abubuwan da Zainab ke sakawa. Wannan daga ina? Na tambaye ta ganin tana shirin juye sachet ɗin ajino a cikin ƙullun alale. Ta shiru bata amsa mini ba. Ina Tanimu? Na faɗa babu wasa a muryata. Chef, gani. Ba kai ne kitchen supervisor ba? Kana ganin ina take saka mini abubuwan da ban ce a sa a cikin abinci ba? Wallahi boss, ban lura ba ne, ya faɗa yana ɗaga hannunsa sama. Me yasa kike saka min abin da baya cikin list of ingredients da muke amfani da shi a wannan restaurant ɗin? Na kalle ta ina jiran ƙarin bayani don ban san wani irin ƙarfin hali gare ta ba. Wannan ai iskanci ne. Na musu training, na yi komai, amma ko sati ɗaya ba a yi da buɗe restaurant ba har tana da confidence ɗin canja mini recipe. Wai na ga alale babu ajino baya daɗi ne, kuma kin ce kar a sa, shi ne nake saka kaɗan don ya saka shi laushi. Ya saka shi laushi? Zainab, mun ɗauke ki a nan don ki riƙa saka mana abin da kika ga dama abinci ne ko kuma don ki bi tsarin gidan girki wajen dafa abinci? Akwai tsarin da na ce muku ku bi wajen girka kowane menu da muke da shi a wannan restaurant ɗin. Bisola, na muku training ko ban yi ba? You did, ma, Bisola ta faɗa a ɗan tsorace. To Chef Zainab, ko ke ce Chef Z ne kam? Na sallama miki komai ki riƙe gidan girki da kanki. Shiru ta yi bata ce komai ba. Na ci gaba da masifa har sai da Jide ya shigo. Sai a lokacin ta ce na yi haƙuri, tana wani hahhaɗa rai kamar babu abin da ta yi. Kar wanda ya sake saka mini abin da ban ce a saka ba. Kuna ji na? Suka amsa da eh. Tanimu T ne ya karɓi aikin alalen, muka fita daga kicin ɗin ni da Jide. Dole mu updating policy ɗinmu, Jide ya faɗa lokacin da na zauna. Ni fa ban karanta policy ɗin da ka turo min kwanaki ba. Ha!
Madam, ki karanta da kyau fa, saboda shi zai protecting wajen nan. Ke kin san yadda aiki a restaurant yake. Matsalar staff ke kashe most restaurants. Kin yi aiki a Zik Foods ai. Kin san wajen can ba sa ɗaukan nonsense. Kana yin abu kaɗan za a kore ka. Seriously, raina ya ɓaci. Ka ji fa wai alale babu ajino baya daɗi. Na ja tsaki. Bayan mun gama jimamin abin da ya faru, sai Jide ya tambaye ni wani hukunci za a yi wa Zainab. Na ce masa shi ne manaja, ya mata hukuncin da ya ga ya dace tunda ba a rubuta hakan a policy ɗinmu ba. Ya ce tunda ko sati ba mu yi da buɗe wajen ba, bai kamata mu kore ta ba. Zai kira ta ofis ɗinsa ya mata warning. Kusan ƙarfe 3 na rana sai ga kiran Fati, wai ga ta a plaza ta zo ganin restaurant. Wani waiter ɗinmu ne ya shigo da ita wajena. "Hajiya Zee, ashe za a iya ganin ki?" Ta taɓe baki tana kallo na. "Fati kenan, ke da na gayyace ki buɗe wajen nan kika ƙi zuwa?" "Wallahi ba wai na ƙi zuwa ba ne. Na tashi da rashin lafiya ne, ko tashi ba na iya yi." "Allah sarki, ya jikin?" "Da sauƙi bestie, ashe haka wajen nan ya haɗu? Gaskiya yallaɓai ya yi ƙoƙari a wajen nan, kuma na ga wajen a cike akwai mutane." Na ɗan yi murmushi na ce, "Ai kin san sabon wuri ne, mutane na ta rububin zuwa, saboda har yanzu ana tallan wajen a gidajen rediyo. Ai har a Instagram na ga ads ɗinku, waje ya yi kyau, Allah ya sa albarka." Na amsa mata da amin. Na sa aka kawo mata abinci, wai daga school take, gobe muna da test, shine ta ce bari ta zo ta faɗa mini. Na yi mata godiya, ban ce mata na ga update ɗin test ɗin a group ba. Class rep ɗinmu ma da kansa ya chatting ɗina ya faɗa mini. Da ke tunda muka yi yarjejeniya da shi na tura masa kuɗi, ba ni da matsalar assignment ko attendance, kuma duk wani abu da ya taso idan ban shiga school ba zai kira ya faɗa mini. Tana gama cin abinci sai ta ce za ta tafi, wai za ta je ta ɗaura abincin dare don mijinta yana dawowa da wuri. Muka yi sallama, na ɗan raka ta har bakin plaza. Da na dawo daga rakiyarta sai na shiga banɗaki na yi alwala, na fito ofis ɗina na shimfiɗa sallaya na tada sallar la'asar. Da na idar da sallah sai na ga Zainab bata shigo ofis ɗina sallah ba. Na ce bari in leƙa kicin na mata magana, da ke a ofis ɗina take sallah. Ai wallahi da ta ce za ta kore ni da ta ga bura uba a wajen nan. Ƙaramar yarinya da ita tana wani yi wa mutane tsawa, ita a dole ta auri mai kuɗi, kamar ba mu san ya aka yi ta auri Alhaji Jalal ɗin ba. Bisola da take yi wa gulmar ta ganni sai ta sha jinin jikinta, ta kau da fuska ta ci gaba da aikin da take. "Meye ne?" Zainab ta faɗa tare da juyowa ta kalli hanyar ƙofa. Gani na tsaye a wajen sai ta fara kame-kame. Ƙarshe ta je wajen freezer ta buɗe tana dube-dube. Ban yi magana ba, na koma ofis ɗina na zauna. Da da ne ba zan yi mata shiru ba, amma yanzu na fara fahimtar cewa ba komai ake gyarawa da ihu ko masifa ba. Wani abin shiru ma amsa ne. Lokacin da na tashi tafiya gida sai na leƙa ofis ɗin Jide, na ce masa idan aka kai ƙarshen wata aka biya ma'aikata albashi ya haɗa wa Zainab har da sack letter. Shi ya ɗauka ma saboda laifinta na safe ne. Na ce masa ko ɗaya, na ga ba zan iya aiki da ita ba ne. Bai tambayi dalili ba, ya ce zai yi hakan. A gajiye na koma gida, bayan na yi wanka na canja kaya sai na kira kaka saboda lokacin da nake cikin mota ta kira ni. Da na kashe kiran don na kira ta kuma sai lambar ta ya ƙi shiga. Yanzu ma da nake kira lambar ta switch off ya ce, don haka sai na kira lambar Mardiya na ce don Allah ta kai wa kaka wayar ta, zan yi magana da ita. Bayan kamar minti 5 sai ta mana flashing na kira. Ashe wai wayar ta ce ta mutu ba caji, ga kakar ta miƙa wa kaka waya. "Allah sarki kaks ɗina, na yi missing ɗinta over. Ziyadatu, kina nan lafiya? Ya mai gidan naki? Da fatan dai kuna lafiya duka." "Duk muna lafiya kaka. Allah ya yi muku albarka duka." Na amsa da amin. Yanayin muryar ta yasa na fahimci kamar tana ɗan jin jiki. Na tambaye ta me yake damunta, wai zazzaɓi ne kuma ta ji sauƙi. Na ce mata insha Allahu zan shigo na gaishe ta gobe. Ta ce ai ba sai na zo ba, ta warke ma. Ni dai jin ta kawai nake, amma tabbas sai na je na duba ta. Bayan mun gama gaisawa na ce ta miƙa wa Mardiya wayar. Da ta miƙa mata sai na ce mata don Allah idan ta samu dama ta riƙa leƙa sashin kaka tana saka mata wayarta a caji, don ko ina nan ma kaka sai ta manta da batun saka wayarta a caji, sai wayar ta mutu gaba ɗaya kaga ta fara neman yadda za ta saka caji. Mardiya ta ce wai ashe cajar wayar ce aka ɗauke, har extension waya da na saka a ɗakin ma yanzu babu. Ikon Allah, yaushe na bar gidan har sun fara lallaɓowa suna yi wa kaka sata. Dama saboda ni ne ba sa samun damar yi wa kaka 'yan ɗauke-ɗauken da suka saba.
Yanzu da na bar gidan kuma shi kenan, liyafa ta ci gaba. Na ce zan tura mata kuɗi sai ta siya wa kaka cajar gobe. Bayan na kashe wayar, sai na koma kan text ɗin Jalal na fara bitar su. Ɓangaren da yake missing ɗinsa ne ya fara rinjayar ɓangaren da yake fushi da shi. Ko me yake yanzu? Allah ne masani. Ina son yi masa reply, amma ina ganin ya yi wuri, kar ya ɗauka na damu da shi. Na riga na yi wa kaina faɗa, duk sadda Jalal ya dawo garin nan, matuƙar bai rabu da baturiyarsa ba, to ba zan kula shi ba. Duk da na san ya bani damar fita idan buƙatar hakan ta taso, sai na ga babu daɗi na je gidanmu duba jikin kaka ba tare da na faɗa masa ba. Haka na tsinci kaina da fara rubuta masa text. Sai na yi typing sai na goge, ƙarshe sai na rubuta masa gajeren text kamar haka: "Kaka ba ta da lafiya, zan je gidanmu gobe." Na karanta ya yi sau biyar kafin na tura. Bai yi min reply a lokacin ba. Na sauka ƙasa na je na ɗumama sauran abincin da Hassana ta kawo mini. Sai da na hawo sama na zauna a falo na fara cin abinci. Sannan na ga reply ɗinsa, text uku ya min a jere. "So sorry Sunshine, Allah ya bata lafiya. Ki isar min da gaisuwa. I miss you." Sai kuma alert ɗin kuɗi da na gani wanda nake tsammanin ya turo ne don na siya wa kaka kayan dubiya. Na zauna shiru a falo, ga TV yana aiki amma bana fahimtar abin da ake yi a ciki. Hankalina gaba ɗaya yana ga maganganun da na ji Zainab ta faɗa. Wato ta san ya aka yi na auri Jalal. Na san a social media ta ɗauki wannan karatun a lokacin da Alhaji Nafi'u ya min ƙazafi. Ko mutane nawa irin ta ne suke da wannan tunanin a kaina? Sai Allah. To wai ma meye laifina ne? Idan ma cusa kaina ne wajen Jalal har ya aure ni, ai hakan ma iyawa ne. Wasu ko za su mutu idan suka cusa kansu wajen namiji, ko kallonsa ba zai yi ba balle ya kula su. Tunowa ne da kalaman Jalal kafin ya tafi London. "Kin jima da samun masauki a zuciyata, Ziyada. Bari in faɗa miki wani abu yau, da baki amince da deal ɗina ba, da zan sake nemo wata hanyar da zan samu damar aurenki. Kin san saboda me? Saboda ina son ki, Ziyada. I love you so much, Sunshine." Wani yirr na ji a jikina, gaskiya ya faɗa min ranar. Subhanallahi, Jalal yana sona. Ba sai da muka yi aure ya fara sona ba. Ya jima yana sona kuma idanunsa sun jima da fallasa hakan. Ni ce da nake ganin kamar kallon sha'awa yake mini, ba kallon soyayya ba. Jalal kallon so yake mini tun farkon haɗuwar mu. Wayyo ni, ashe tun kafin mu yi aure yake so na. Dariya na fara ina tuno farkon haɗuwar mu, faɗan mu, hirar mu da duka moments ɗin mu. Haka na fara bin ranaku daki-daki ina tuno labarin mu. Na shiga chat ɗinmu, na scrolling sama har farkon fara maganar mu ta WhatsApp. Thank God ma ina backing messages ɗina, da na rasa komai sadda na canza waya. Ni kaina ba zan ce ga takamaiman yaushe na fara son Jalal ba, amma a yau na sake tabbatar wa kaina abu ɗaya. Ni Ziyada Sadiq Haruna na fara son Jalal mai yaƙi ne tun kafin mu yi aure. I have always loved him. Har yanzu ina son Jalal. Ba zan iya rayuwa mai daɗi ba tare da shi ba. Idan kuma haka ne, bai kamata na ba wa wata baturiya dama ta shiga tsakaninmu ba. Jalal mijina ne, auren sunna muka yi. Na miƙe a hankali na je na kashe TV. Ina taka stairs ina murmushi. For the first time bayan tafiyarsa, sai na ji na daina jin haushinsa. Na wuce ɗakina na je na ɗauko file ɗin da ya bar mini kafin ya tafi. Takardu ne da ke ɗauke da shaidar gidan girki restaurant mallakin Ziyada Sadiq Haruna ne wanda ke ƙarƙashin kamfanin JK Foods. Na manna file ɗin a ƙirjina ina shakar ƙamshin Jalal da ke jiki. Ba zan sake bari maganar mutane ya karya mini zuciya ba. Zan nuna wa duniya cewa gidan girki restaurant business ɗina ne kuma ina alfahari da hakan. Saboda gudun bakin mutane, ba zan taɓa sako labarin aurenmu a social media ba. Amma gidan girki kam tabbas zan fara tallata shi with my full strength. Mijina Jalal kuma zan sassauta masa, amma dai ba zan sake masa gaba ɗaya ba har sai ya cika alƙawarin da ya ɗauka na rabuwa da Cassandra. Washe gari da safe, briefly na leƙa gidan girki, daga nan na wuce school. Ƙarfe 10 na safe muka rubuta test. Da aka gama, na karɓi project ɗina a hannun wanda yake taya ni. Na wuce office ɗin supervisor na kai masa. Ni kaɗai na je don Fati kan muna gama test ta tafi gida wai ba ta jin daɗi. Da na gama da school sai na kira direban Jalal ya zo wuce da ni gidanmu. Dama na bashi list ɗin abubuwan da zai siyo mini na tsarabar da zan kai musu.
Ina fitowa daga mota, yaran da ke ƙofar gida suna ganina sai suka saka ihu suka nufo ni. Kowa sai ƙoƙarin shiga jikina yake suna "Oyoyo Adda Ziya, oyoyo Adda Ziya", saura kaɗan su kada ni. Haka na shiga gida da zugar yara suna ta bina. "Ziyadatu, shine kika taho bayan na ce miki na warware?" Ai kafin ta ƙarasa magana sai na faɗa jikinta na rungume ta sosai. Allah sarki, har ta rame. I miss you, kaka. Masha Allahu. Sannu da zuwa. Kankace me matan gidanmu sun fara shigowa sashin kaka suna gaishe ni, sai cewa suke amaryar GRA ne yau a gidan. Maman Suwaiba har da miƙo mini sauran faten da ta yi da rana. Sai cewa suke wai suna ta waƙar za su zo gidana amma ba su samu zuwa ba. Na ce musu Allah sarki. Anty Hafsa ta zo min barka ranar da aka buɗe gidan girki, amma sauran ba su zo ba. Bayan na yi sallah na sa aka miƙa musu tsarabar su. Can da yamma lis bayan la'asar da aka ce min Baffa Lawali ya shigo gida, sai na je sashinsa don na gaishe shi. Yana ganin ya fara haɗe fuska. Na tsuguna na gaishe shi, maimakon ya amsa ta daɗi sai ya fara faɗa. Wai ya ɗauka na tafi kenan ba zan sake zuwa duba su ba. Har da cewa mijina ya buɗe mini gidan abinci ban zo na faɗa masa ba. Wai shi yasa ya hana matansa zuwa ranar da aka buɗe da suka ce za su je ganin waje. Ya sake cewa wai tsabar mugun hali irin nawa ko yaro ɗaya ban ɗauka a gidan na bashi aiki ba. Yadda ya tisa ni a gaba yana ta masifa sai da na yi ƙwalla. Wani irin mummunan shaida ya mini haka? Ban ce masa uffam ba, da ya gama masifar kuma sai ya fara cewa haka ya sha jinya babu kuɗin magani, daga ni har mijina babu wanda ya zo ya gaishe shi. Fi sabilillahi, ta ya zan san ba shi da lafiya idan ba a faɗa mini ba? Na tabbata da a ce jinyar da ya yi mai tsanani ce da kaka za ta faɗa mini ko kuma Baffa Adamu. Tunda mijin naki da hukuma yake taƙama shi baya taimakon kowa, ai sai ki je ki ƙarata da shi. Saboda mijinki dai Ziyaratu sai gani a gaban hukuma ina ba da bahasi. Tunda nake ban taɓa zuwa caji ofis ba sai akan mijinki. Daga ƙarshe me ya tsinana mini? Ƙwandala bai ce ungo baba ka sa kati a waya ba, kuma na san yana turawa Adamu kuɗi. Ba laifinsa ba ne. Ke kika nuna masa cewa Adamu ne ubanki ba ni ba. Ya nuna kansa ya ce, ni ne nan Lawalin Baba Haruna nake kula da tarbiyyanki har shi Alhaji Jalal ɗin ya ganki ya ce yana so, ko ba haka ba? Na goge hancina na ce haka ne. To kin gani? Ni na miki tarbiyya, ya faɗa yana bugan ƙirjinsa. Shi Adamun yaushe yake zama a gari? Zakari ko idan ya tafi wajen gadinsa yana saka ido a lamarinki ne? Ni ne nan na saka ido a tarbiyyanki, ba don na saka miki ido ba sadda kika fara jami'a Allah ne kaɗai ya san abin da zaki zama. Iyi, ya wani zaro idanu. ‘Yan mata nawa ne suke zuwa jami'a su lalace, amma na tsaya tsayin daka a kanki saboda na riƙe amanar da Sadiku ya bar mini. Ga ki nan, ya nuna ni. Da me kika saka min? Ke da mijinki sai dai ku hau mota ku yi ta yawo a gari, ba za ku zo ku sada zumunci ba. Yara nawa ne a gidan nan suka gama sakandare suna zaune ba makaranta ba aiki, amma ki gagara ɗaukar su aiki, Ziyaratu. Eh? Na shiru don na san duk faɗan da yake kuɗi yake nema. Wannan tarihin da yake ta karantowa duk don na bashi kuɗi ne. Na san za su ga baƙina saboda ban ɗau kowa a gidanmu na bashi aiki ba. Ba na son haɗa business da aurena ne. Idan aka samu matsala ba zai mana daɗi ba daga ni har su. Kuma in dai yaran gidanmu da na sani ne, to babu wanda zan iya ba da shaida a kansa. Gara ma matan, amma mazan sai a hankali. Akwai dai dama-dama a cikinsu, su kuma ba sa buƙatan aiki, suna da buga-bugar da suke yi. Bayan na fito, Maman Suwaiba ta ja ni ɗakinta ta ce kada na ɗaga hankalina akan abin da Baffa Lawali ya faɗa. Wai Jalal ya ce wasu Baffa Zakari da Baffa Lawalin su kawo masa sana'ar da suke son yi zai ba su jari. Wai Baffa Zakari ma na shirin barin aikin ƙarshen watan nan, amma shi Baffa Lawali sai ya ɗau abin da zafi wai Jalal ya rena masa wayo. Ni dai ban ce mata komai ba. Lokacin da na dawo gida bayan sallar magariba, kwantawa ne akan gado ina tunanin 'yan uwana. Baffa Lawali ganin wacce za ta fitar da shi daga talauci yake mini, dukiya kuma ba tawa ba ce. Ko shi Jalal ɗin ma ba nasu shi kaɗai ba ne balle ya riƙa kashe wa 'yan uwana kuɗi. Ni kuma restaurant ɗina yanzu aka buɗe ta, ba mu ma san ko za mu ɗaure da ciniki ba balle mu yi maganar riba. Kafin na baro gidan sai da na yi wa Baffa Lawali transfer ɗin 20,000. Da 10,000 cash na yi niyyar bashi, amma yadda ya buge da yi mini faɗa yana mini karatun shi ya yi mini tarbiyya, sai na ga idan na bashi 10,000 ma rinawa zai yi. Kai, Allah dai ya sa na wanye da kowa lafiya.
Gobe zan yi wa Jide magana ko za a samu space da za a ɗauki staff ko biyu ne, na ɗauki yaron Baffa Lawali ɗaya, na Baffa Zakari ɗaya. Ban jima ba sai na fara juyi ni kaɗai, bacci ya ƙi zuwa mini, kewan Jalal nake. Tun safe da ya min text bai sake yi mini wani ba. Da kuwa sai na ga text ɗinsa biyu ko uku a rana. Wayata na jawo na shiga WhatsApp ɗina, sai na ga yana online. Na tura masa sallama. Bai buɗe ba sai wajen minti 3 kafin ya min reply, wai na yi haƙuri yana video call da Junior ne. Na tambaye shi, video call kuma? Dama ba a gida ɗaya suke ba? Ya ce mini wai tun da ya tafi bai samu ganin Junior ba sai ɗazu ne bayan ya yi waya da kakar yaron ta haɗa su a waya. Ashe matar tasa ɓoye Junior ta yi a wajen mamanta. Na ce masa Allah ya kyauta. Ya tambaye ni ya jikin kaka. Na ce masa da sauƙi, tana gaishe shi. Haka kawai sai na tsinci kaina da jan hirar tamu. Na faɗa masa abin da kitchen staff ɗina Zainab ta yi a gidan girki. Na ce masa zan sacking ɗinta ƙarshen wata. Ya ce hakan ya yi daidai saboda canja mana ingredients na nufin za ta iya saka wani abun a gaba da zai lalata mana abinci. Na ce masa ina so na ɗauki yara biyu a gidanmu na ba su aiki a restaurant ɗin. Ya ce zai tambayi manajar plaza ya ji ko akwai vacancy a wajensu ko da na mutum ɗaya ne. Kan ka ce me, mun share awa ɗaya muna chatting, muna tattauna abubuwan da suka shafi business. Shi da kansa ya ce na kwanta tunda zan yi fitar sassafe. Na yi masa sallama, ina shirin sauka ya turo last message ɗinsa. "I love you, sunshine." Na manna wayar a ƙirjina ina murmushi. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.